Da koyar da al'umma yadda za su yi kaza, sai zama da an ya yi kuskure ko ya yi rafkarwa, shi ya aikata.
بالفعل. نعم، وأخذهم باتباعه فيه.
To kuma su gashi sun riga sun bi shi, to su ma aka kama su tunda sun ga yayi ne yayi, yadda sahabban sun ga yayi ne suka yi, yadda sahabban magana suke yi. Misali aka ce ya cire takalmi, ba su tambaye shi dalili ba suka ce. Ya cire zobe, ba su tambaye shi dalili ba suka ce. An ce wani lokaci ya dawowa sai ya zo wurin da ya ɗauki ya ɗaura doki, sai ta zaga doki kawai a cikin za ka ya kai to ni ba sani ba, haka ne ga da mutane ne wajen doki ta zaga shi kawai sai wuce. To ta kila akwai shaitan a wurin da abin da ya kamata, wannan magana yana saka shi kamar yana masa addu'a kenan. To kuma a in ma ba haka ba ne, shi ya yi abin da annabi kamar yadda na faɗa da a kaddarawa, wato masu fiƙi suna cewa takdiri fasidi, wato kaddarawa mummunan kaddarawa mara kyau, takdiri fasidi. Da kaddarawa mummunan kaddarawa, wani annabi ya yi wani abu mara kyau, sai wani ya yi ta janibin koyi da wannan annabi kuma tsakaninsa da Allah da kyakkyawa aƙida ya yi wannan abin, to aljanna ne shiga shi, ba za ta kai shi wuta ba, ba za ta kai shi wuta ba, saboda an ce ya koyi da shi da an fahimta ko shi ne ma'anar takdiri fasidi, ma'ana ba zai ba yin ba shi annabi. To balle abin da ba sabon Allah ba ne, bautar Allah ne, annabin Allah ya yi don kayi koyi da shi. Na'am.
وما هو خارج عن هذا مما يختص بنفسه.
Da kuma abin da ya fita daga wannan layin, ma'ana wanda ba janibin shari'a ba ne. A don annabawa mutane ne, duk wani annabin Allah ba a taɓa aiko wani annabin Allah a cikin ba, mutane ne irin ko mala'iku. Ai ka ga cewa wani aya da suke cewa me yasa Allah bai aiko musu mala'iku ba? Qul law kana fil ardi mala'ikatu yamshuna mutma'innina ko lanazzalna minas sama'i malakan rasulan. Ai da kuma mala'iku da kun ce aiko muku mala'ika, ai da kuma mala'iku da to ai mala'ika za a aiko. Ka ce a turo maka mutumin da za ka iya muƙawama da shi ba? Ai ba wanda zai iya muƙawama da mala'ika. Mala'ikun nan da muke tare da su, Raqibu da Atidu, wanda suke rubuta ayyukanmu na alkhairi da suke kuma rubuta ayyukanmu da muka yi marasa kyau, su kansu ka ga mala'iku ne wanda yake kama a ce su zama mutane don suna tare da mutane. To da a ce wani ya ga wani a cikin su ne, to shi ke da ai ranar shi ke nan maganar shi ya ƙare. Kaga ɗaya a cikin su, don shi mala'ika kwata-kwata kwata-kwata halittarsa wani abu ne daban, ba wai shi an yi shi ne ban tsoro ba ne, kai ne a wurinka abin tsoro ne, kai a wurinka abin tsoro ne, don ba shi ka saba gani ba. Ka saba ganin mutum irin ka da fuskarsa da yatsunsa da hannunsa da kansa da gemunsa da mai duka mai kana shi yana da shi haka kuka iri ɗaya, ko ba haka ba? Ai yanzu malam maganar gaskiya sai ta turo mana nan tsirara. Ai yanzu ka ga yadda ake ɗauke kai, ko ba gaskiya ba domin Allah? Don ba a saba ganin haka haka ƙwararrun ba. Ko an wanda yanzu da ya tsira, subhanallah, yanzu wani ka ga ya cire rigar shi ko nuna ke da ƙari duk a je a yanzu za a je a cikin kun shi a rufe shi. To duk abin da baka saba ganin shi a yadda ka saba ganin shi ba, to yana da damuwa. Kun ce a saukar da mala'iku, kai ka to manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga mala'ika Jibril ya ce kai, wato bayan ya farfado kenan, don kaulan wahidin da ya ga a yanayin shi yadda yake sai bai su ba. To bayan ya farfado sai ce to ya Rasulullah, idan ba da za ka ga Azra'ilu ba, ko da za ka ga wani ba, kaga shi ma ya sa akwai na gaba da shi kenan a wajen abin da zai ba ɗan adam tsoro. An bai wannan wajen abin da zai ba ɗan adam tsoro, ba ma mala'ika ba, wallahi halittun ruwa da kake gani ko da halittun da dare, wallahi ka gani kai ka wata da sai ka yi mafarki saboda ban tsoro. Wa abu ba a sha. Saboda ko wani kafiri ne gaddama ya haɗa su da wani musulmi, sai ce kun ce ku Qur'ani komai da komai a ciki, sai ce zo ya bi shi daji nuna mai wata dabba. Ce wannan, sai ce a ban taɓa ganin irin wannan dabba ba. Sai ce to ya za ka ce a cikin addini? Sai ce ya akwai shi. Allah ya faɗa. Ce to idan Allah yana faɗin shi, ce ya waya halittu ba a sha, yana halittar duk abin da ya ga dama, wanda ba dole sai ka taɓa ganin shi. Kai, amsa naka yayi amsa. To ai ba dole ba ne sai ka gani. Wa duk yawan ka duniya, insha Allah, duk nutson ka abu, duk yawan kai ka ƙara rayuwarka a cikin dabban da ke ruwan ma da taɓa ganin wani halittar ba. Dabban ɗan adam mutum nan kai in an gwada maka wani dogo zan alal hankali ka sai ya tashi. Wani mutum wata rana.